Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Tattalin arzikin ƙasar Afghanistan na dab da rugujewa yayin da ƙasar ke jiran Taliban ta sanar da sabuwar gwamnati. An ayyana dokar ta ɓaci a birnin New York na Amurka yayin da wata mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwa ta janyo bala'in ambaliyar ruwa. Firaministan Birtaniya Boris Johnson da yammacin yau ya ce dole ne 'yan Taliban su ba da muhimmanci ga batun wato mutanen da suke son barin ƙasar cikin aminci. Kalaman nasa na zuwa ne bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Birtaniya da yake yi a Qatar domin tattauna yadda za a kwashe 'yan Afghanistan ɗin da aka bari a ƙasar, waɗanda kuma suke da 'yancin zama a Birtaniya.
Ba za mu amince da Taliban ba, to amma mun lura da buƙatar samun damar yin magana kai tsaye. Idan ba haka ba, ba za mu samu samar da saƙonni ba, ba kuma za mu saurari martanin ba. Kuma ina jin akwai gwaje-gwajen farko a kan Taliban. Na ɗaya shine yadda suka tunkari batun filin jirgin a lokacin kwashe jama'a. A yanzu muna cikin wani yanayi na daban. Za mu iya ganin samuwar ficewar jama'a lami lafiya daga Afghanistan?
To waɗannan irin abubuwan da suka faru ne a kan titunan Kabul a yau kamar a wasu wurare. Akwai kuma damuwar da ake ƙara nunawa cewa tattalin arzikin Afghanistan ɗin na dab da rugujewa. Farashin kaya na ƙara tashi, sannan kuma yana da matuƙar wahala mutane su cire kuɗi. A wani ci gaban da aka samu, kamfanin tura kuɗaɗe mafi girma a duniya na Western Union ya ce za a dawo zai dawo da ayyukan da yake gudanarwa ga ƙasar. Wannan dai sanarwar ta Western Union za ta kwantarwa da dubban ɗaruruwan 'yan ƙasar hankali waɗanda suke dogaro da kusan dala miliyan 800 da 'yan uwa ke aikowa a cikin ƙasar daga waje a kowace shekara. Wani batu da mutane ke sa ran gani kuma shine 'yan Taliban ɗin su sanar da kafa sabuwar gwamnati, wani abu da zai iya kawo zaman lafiya a ƙasar bayan makonnin da aka kwashe cikin yanayi na rashin tabbas. Ga wakilin BBC a Kabul, Sekonda Kirmani.
Ba ni da nisa daga ƙofar fadar shugaban kasa. Babu shakka wasu manyan motoci masu sulke ɗauke da tutocin Taliban da za ku iya gani a saman su sun toshe hanyar shiga saboda dalilan tsaro. A cikin fadar shugaban ƙasar mun ga hotuna na bayyana na shirye-shiryen bikin bayyana wata sabuwar gwamnatin Afghanistan. Wasu majiyoyi na bayyana cewa za a iya yin wannan biki a gobe. Ko da yake wasu majiyoyi kuma na cewa za a iya yin sa a cikin 'yan kwanaki. Za mu jira dai mu gani. Ko ma ta yaya dai, mutane a nan na fatan cewa akalla za su samu damar kawo ƙarshen wannan yanayi na babban rashin tabbas game da abin da gaba za ta haifar.
To akalla mutum tara ne kuma suka mutu bayan ambaliyar ruwan da aka samu a birnin New York na Amurka da kuma yankunan da ke kewayensa, yayin da mahaukaciyar guguwar nan mai tafa da ruwa da ake cewa Aida ta afkawa gabashin gabar tekun Amurkar. An kuma ayyana dokar ta ɓaci a birnin New York. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Waccan motar na linƙaya.
Titunan New York yayin da mahaukaciyar guguwa haɗe da ruwa ta Ida ta shafe birnin.
Wayo Allah na, wannan bawan Allah na ragaita kan ruwa.
Hanyoyi sun zama koguna yayin da ruwa ya mamaye birnin. Akalla gawar mutum ɗaya aka ciro daga cikin wata mota da ruwa ya ja. Dole ta sa jiragen ƙarƙashin ƙasa na birnin sun tsaya cik, saboda abin da ya kama da rafuka suka cika layukan dogo da jiragen ƙasa. Ruwan ya tsayar da gasar wasannin tennis ta US Open, ya fi ƙarfin rufin wurin da ake wasan, haka kuma ya ritsa da mutanen da suka soma barin wurin yayin da aka yi gargaɗi game da ambaliyar ruwa.
Ruwa ne kamar da bakin ƙwarya wanda ya fito daga hagu zuwa dama. Akwai motoci da yawa da aka yi watsi da su, masu suna ƙoƙarin ficewa. Mun yi magana da wani mutum wanda dole ya fito ta tagar motarsa saboda turo da ruwa ke yi. Haka kuma wani direban bas wanda ya kasance cikakken gwarzo ya ci gaba da tuƙi ta cikin ruwan. A wani ƙauli zurfin ruwan ya kai kusan ƙafa 2 ko 3 a cikin bas ɗin kanta.
A New Jersey mai maƙwabtaka an ajiye jiragen sama da dare, yanayin da ya haddasa matuƙar haɗarin tashinsu. Mahaukaciyar guguwa ta Ida ta shafe Louisiana a matsayin mai ƙarfin mataki na huɗu a ranar Lahadi. Har yanzu jihar na fama da illarta. Tuni tana ta turawa zuwa gabashin ƙasar. Yanzu ƙarfinta ya rage, amma har a haka tana haddasa ɓarna. An samu mace-mace da yawa a birnin New York. Magajin garin ya bayyana dokar ta ɓaci akan abin da ya kira wani lamarin yanayi na tarihi wanda ya haddasa mummunar ambaliyar ruwa a birnin.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya gargaɗi Amurka da cewa tsamin dangantakar da ke tsakaninsu na kawo cikas a ƙoƙarin da ake na daƙile sauyin yanayi. Wakilin shugaban ƙasar Amurka John Kerry yana China domin tattauna batun ganin ƙasashen sun rage fitar da hayaki mai gurɓata yanayin. Amma Beijing ta ce Amurka na buƙatar ta cire haraje-harajenta da kuma takunkumanta idan har ana son ɓangarorin biyu su cimma abin da ake buƙata. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ce miliyoyin mutane a yankin Tigray na arewacin ƙasar na fuskantar ƙarancin abinci sakamakon datse hanyoyin kai tallafi yankin. Wani babban jami'a hukumar ya ce abinci ya ƙare makonni 2 da suka wuce. Ya ce manyan motoci 170 ɗauke da kayan tallafi sun yi cirko-cirko a wajen yankin Tigray, kuma ba a bar mota ko ƙwaya ɗaya damar shiga yankin ba tun kwanaki 12 da suka wuce. Gwamnatin Ethiopian dai ta musanta tana tare hanyar kai kayan agajin. To an kalli bidiyon Leo Patel na wani garken tumaki da wani jirgi maras matuki ya ɗauko fiye da sau 100,000 a shafin Facebook. BBC ta zanta da mutumin da ke sarrafa jirgin maras matuki, ga rahoton Aminu Abdulkadir.
An kalli wannan bidiyon tumakin mai ban al'ajabi ɗaukar jirgi marar matuki ko drone da aka ƙara wa sauri sau fiye da 100,000 ta intanet.
Na je shan gahawa tsawon minti 5, na dawo ga kwamfuta. Sai na ga mutane 20 sun yaɗa shi. Sai na ce, "Hakan na da kyau." Sai na bar gidan na dawo 'yan sa'o'i daga bisani. Daga nan na ɗauka sosai cewar wani abu ya shafi kwamfutar. Facebook kuma ya ɗauki ɗumi.
Facebook went mad.
Leo Patel shine maɗaukin hoton kuma ya fito ne daga Haifa, Isra'ila.
Galibi ina aiki ne a matsayin mai sarrafa jirgin drone. Nikan yi ayyukan ƙashin kaina a cikin shekara. Nikan bi su ne kawai. Wani sa'a babu abin da ke faruwa illa annashuwa da fita waje tare da ɗaukar hoto. To amma a wannan karan sai wannan lamarin ya faru.
Gonar tana a kwarin zaman lafiya na Yokneam a arewacin Isra'ila.
Duk lokacin da ka je waje za ka ga garken tumaki, kuma a yaushe ina mamaki ko ya za su kasance idan aka ɗauko hotonsu daga sama. Na soma yin bincike, ina zan samu wani babban garke. Akwai kamar tumaki 1,700 a ganiyarsa. Za ka je ka ziyarta, ka ɗauko hoto, sannan ka yi ƙoƙarin nuna basira sosai akan zirga-zirgarsu. Sai ka bar ɗaukacin garken. Ka ɗauka cewar sun nufi gudan ɓangaren. Na kuma yanke shawarar danganta sauran hotunan daga sama zuwa ƙasa don barin tumakin yin zirga-zirga da kansu.
Leo bai tsammaci bidiyon ya kasance mai farin jini ba, ya haƙaƙe cewar ya tsufa da yawa da za a watsa shi cikin duniya.
Na ji kunyar ɗaukacin lamarin, ina jin daɗinsa, to amma yana sa min nauyi. Ina samun saƙonnin imel daga ko'ina cikin duniya na neman a hira da ni da dai sauransu. Abun jin daɗi ne, to amma na san zai wuce.
Until your next project.
Assuming, hopefully, or not hopefully.
To ana yin wasu wasannin neman zuwa gasar cin kofin duniya yanzu haka. Ingila na Hungary, inda suke wasansu na farko tun lokacin da Italiya ta yi nasara a kansu a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai. Ingila na da biyu, Hungary na nema. Sweden na karɓar bakoncin Spain, Sweden na da biyu, Spain na da ɗaya. Italiya kuma na karɓar bakoncin Bulgaria, Italiya na da ɗaya, Bulgaria ma na da ɗaya. Dan wasan ƙwallon kafar ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya kafa tarihi a yawan ƙwallayen da aka zira a raga bayan da ya zira ƙwallonsa ta 110 a raga a wasan da suka taka da Jamhuriyar Ireland, wanda Portugal ɗin ta yi nasara da ci 2-1. Dan wasan mai shekaru 36 ya ja hankalin kafafen yada labarai 'yan kwanaki da suka wuce bayan ya sake komawa tsohon kulob ɗinsa na Manchester United. To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.